Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Halin da ake ciki yanzu haka a waɗannan ƙasashen, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu al'amura masu muhimmanci da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan domin za ka ji yadda al'amuran suke wakana a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da irin ci gaban da ake samu a waɗannan ƙasashe. Wanda idan ba za ka manta ba, ƙungiyar AES ita ce take kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. Domin mai sauraro ka san cewa haɗin kan da yake tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso haɗin kai ne wanda za mu iya cewa ba kowace ƙasa ce za ta iya haɗuwa da wata ƙasar su yi haɗin kan nan ba kuma a samu ci gaba. Amma a halin yanzu waɗannan ƙasashen guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, sun haɗe kansu, kuma a halin yanzu ci gaba ake samu na a mutu. Domin kuwa a yanzu haka ci gaban da ake samu mutane da yawa sai mamaki suke yi. A yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, domin za ka ji yadda suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Ƙasar Faransa ta yi kira zuwa ƙasar Mali, sojojin da suke kan kujerar mulki, tana cewa su saki wannan ɗan ƙasar ta da suka kama, da suka ce yana cikin mutanen da suka shirya juyin mulki. Bayan barazana da cewa a gaggauta sakin shi, yanzu kuma sun dawo ta hanyar diplomasiyya, suna ke tabbatar da wa duniya cewa su ba su da hannu a wannan yunkurin juyin mulkin da aka shirya. Wanda abin da muke cewa shine lokaci da bincike shi zai tabbatar da wannan bawan Allah mai laifi ne ko mara laifi ne. Sannan kuma a wannan tafiyar da wannan sojojin suke yi, ina da yaƙin da tabbacin cewa in har aka kama shi da laifi a cikin wannan tafiyar, to zai karɓi hukunci gwargwadon yadda in namu suka shiga cikin ƙasarsu suka yi irin wannan kuskuren kuma za su fuskanci hukunci. Wannan shine gaskiyar lamari. Dokar duniya ce ba ka tsallakowa tun daga wata ƙasa duniya, ƙasa ta wata uwa duniya, ka zo cikin ƙasar mutane ka zo ka ce za ka shirya irin wannan mummunan aikin, a ce kuma a kama kuma ka sha haka kawai. Wannan izza ta ƙare in Allah ya so.
Wai jama'a, inda ma'aikatan Nijar suke birge ne, sun ga mutum sun san shi. Wannan social media kuke gani, muna ga ko muna wallahi ma'aikata sun yi mahawa ba. Muna da adjudant chef da caporal suna nan suna kallon mu, da IP da anti drug suna nan suna kallon mu. Billahi lazi, duk wanda ya iskanci ya zo Nijar, wallahi na ce maka mati dan ka sai yana zuwa Konni, anti drug chef ya gane shi, ya ce mishi gwamnati ba ku san kuɗi sai mulki. Ya ce ka ina ya sani wanka, ya ce sama na san ka, na ganka tare da wani ma'aikatan mu ne wa'anga kuna gani.
Duk abin da muke cikin social media, in baka kare kasa, kai abubuwan ka, in ka za ka yi talaka, kai talaka, amma ka bar suka kasa ba alheri ba ne ba. Saboda in kana suka kasa na shekara 1000 sai meki zaka sauka a ce wani kai ne wanga kake kai kaza biskan kasa. Saboda shi sa muke jan hankalin mutane mu dinga son ƙasar mu da kowa. Mu so ƙasar mu, mu so shugabannin mu, mu so kanmu, sai ga Allah ya ƙara daga mu gaba. Anti drug shebu, muna gaida ka. Ai gwamnati ya ismati ai maradi lafiya lo yana nan Maradi. Sun ga mutane, ku bi a hankali, in Allah ya yarda mutum ya sa da.
Jama'a, jiya ONU ta wallafa wani labari bisa ga shafinta na tweet. Ita dai ONU wata ƙungiya ce mai kula da yawancin al'ummar duniya baki ɗaya. Abinda ta wallafa shine, ta ce duk duniya rankatakaf mutum biliyan 7.8. Sannan ta ce cikin mutum biliyan 7.8, ta ce mata sun ɗauki kaso mutum biliyan 5.6. Maza kuma sun ɗauki kashi biliyan 2.2. Bari bari na baku ƙaramin misali. Kamar misali a ce a kawo namiji 10 sai a kawo mace 100. Kun san kowane namiji ɗaya sai ya samu mace 10. Kamar haka ne ake nufi. A hakan ne ku sauran 'yan matan nan kuke wulaƙantar da samarinku? Akan haka ne kuke samun daman aure kuma kuna kora? To wallahi shawara gare ku kyauta mata, na rantsi da Allah duk wanda ta samu damar aure ki je ki aure. Saboda nan zuwa gaba matan nan na Turawa wallahi Afirka ne za su dinga durowa suna neman majan aure. Wanda ko yanzu hakan yana ta faruwa. Kuma kun san cewa bakaken maza wallahi muddin suna ga fararen 'yan matan nan wallahi ba za su waiwaye ku ba, ko bakaken mata. Ni shawarar nake baku, duk wanda ta samu dama wallahi ki je ki auren ki. Wannan shine fakat. Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah Ubangiji ya samu dace. Amana fils de pute.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana masoya na faɗin duniya. Ko ka san ƙida da Hausa kamar yadda ake ƙida da Larabci ko in ce da Faransai? Idan ana ƙida da Faransai za a ce lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Ko kuma da Larabci sai a ce Attanin, Talata, Laraba, Alhamis, Aljuma'a, Asabar, Lahadi. To da naka yare na Hausa ya kake ƙida? Ga yarenka na Hausa za ka ce shekaran jiya, jiya, yau, gobe, jibi, gata, ku ƙara samin na bakwai. Wannan shine bisa comment section. Ku ƙarasa na bakwai. Ya kamata ka san lisayenka da Hausa tunda kai Bahaushe ne, tunda kana alfahari da yarenka na Hausa. Ya nice shekaran jiya, jiya, yau, gobe, jibi, gata, ku ƙara mini in san in kun iya lisayi da harshen Hausa. ‘Yan uwa, ku yi fartaje, ina muna fata alkhairi. Barkanmu da safiya ‘yan uwa. Maƙiya, wallahi Allah ya ƙara muku tsawon rayuwa, kuna yi muna jin daɗi. Allah ya ƙara muku tsawon rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah ya bar mu tare, ya haɗa kawunan mu duka ‘yan Nijar. Ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani, Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya tsare mu na shi da shi da makaraban shi. Malumma mu masu addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar mu ta Nijar, Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ƙara ƙarfafa addu'o'in da kuke yi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a halin yanzu dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, domin a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da al'amuran da suke wakana a yanzu haka. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, na san ka san irin al'amuran da suke wakana a ƙasar Nijar tun kafin juyin mulki, inda mutane da yawa suka bayyana cewa juyin mulkin da aka yi a yanzu haka Ya zamto alkhairi 100% a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin duk wanda yake bibiyar labaran ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san cewa an ƙara samun ci gaba fiye da mulkin farar hula. Haka zalika a yanzu haka idan kana bibiyar labaran ƙasar Mali, za ka san cewa tun bayan kafa wannan ƙungiya ta AES an ƙara samun ci gaba 100%. Haka zalika idan kana bibiyar labaran ƙasar Burkina Faso, shi ma na san cewa a halin yanzu ka san irin ci gaban da aka ƙara samu 100% a kan na da. Hakan ne yasa a yanzu haka mutane da yawa suke ta fatan alkhairi a dangane da wannan ƙungiya. Haka zalika mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu akan irin ci gaban da za a samu nan da wasu 'yan shekaru a waɗannan ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara a yanzu haka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.